Kuma cikin dukkanin littafai, sawa'un littattafan aqida, sawa'un littattafan tafsiri, sawa'un littattafan usul, sawa'un littattafan fiqh, ba wani babi na Quranic festival, babu wani babi na makon sahabbai, babu wani babi na musabaka alqur'ani, babu, ba za ka taɓa samu ba. Shin hakan yana nufin sun jahilci haka shi yasa ba su rubuta ba? Shin hakan yana nufin mu ne muke son addini, su ba sa so? Ban sanya amsa za ta kasance ba, amma dai zan ari bakinmu da nasu gaba ɗaya na ci mana tufa. Hakan ba hakan yake nufi ba. Muna maraba da waɗannan malamai da waɗannan 'yan ƙungiya zuwa cikin da'irar 'yan bid'a. Ba ku yi kabbara ba. Mai manyan baƙi, mai wannan babban kamu haka, manya-manyan wato sababbin 'yan bid'a, kitatiman 'yan sunna, yau muna karɓar su gidan bid'a. Haka ne? Sun ƙara nambar bid'o'i. To ai kaga wannan za mu yi musu barka kuma mu maraba da su zuwa ga wannan da'ira. Da haka, you are highly welcome to the bid'a family. Muna yi muku maraba da shigowa cikin wannan da'ira, kuma mu ma muna gode wa Allah da ya sanya a rayuwarmu da wayanmu da saninmu aka ƙirƙiri wannan bid'a. Da haka za mu bawa wanda za su zo nan gaba labari. An fahimta? Ba kamar musabaka ba. Musabaka an ƙirƙire ta ne 1977, ba a haife mu ba, ana dai shirye-shiryen haihuwar tamu a lokacin. Amma dai muna takaicin da ita ma ba a fara ta da mu ba. Dan me? Mu musharaka cikin wannan kyakkyawar bid'a, dan Allah ya haɗe mu cikin ladan baki ɗaya. To amma ita wannan, alhamdulillah, da rayuwarmu da ƙarfinmu da kuzarinmu, mu ma da gudunmawarmu cikin yaba musu da jinjina musu. An fahimta? Akan ƙirƙirar wannan sabuwar bid'a fil a ledarta, original akwalinta. Original ce, ba China ba ce, ba fake ba ce. An fahimta? Da haka Allah mun gode ma da kasa ba labari ba ne, ballantana a bamu da rayuwarmu muka ga wannan. Da haka mu za mu bawa 'yan baya labari. Akwai kuma wata bid'ar ita ma wacce ita ta gabaci wannan, na jin da shekara 2 ko 3, bid'ar makon sahabbai. Madalla da wannan bid'a ta makon sahabbai, Allah ya ƙara yadda gare su, Allah ya ba mu albarkacin su. Muna taya ku murna da shigowa cikin wannan da'ira ta wato aikata kyawawan bid'o'i a cikin addinin musulunci. Dan me? Mu tuntuni muka fahimci cewa sai an yi su. In dai har su ne bid'ar, to za mu raba bid'ar gida biyu, akwai mummuna da kyakkyawa. Irin waɗannan abubuwa waɗanda ko da addini bai zo da su ba, addini bai ce ga yadda za a yi su ba, amma yanayi yakan hukunta, kuma ba su saba da asalin addini ba, ko da dai ba a yi su zamanin manzon Allah ba, sahabbai su ma ba su yi ba, kuma ba mu kai sahabbai kishin kansu ba, ba mu kai tabi'ai kishin sahabbai ba, kamar yadda ba mu kai sahabbai kishin alƙur'ani ba, ba mu kai tabi'ai kishin alƙur'ani ba. Kuma cikin dukkanin littafai, sawa'un littattafan aqida, sawa'un aqida, sawa'un littattafan tafsiri, sawa'un littattafan usul, sawa'un littattafan fiqh, ba wani babi na Quranic festival, babu wani babi na makon sahabbai, babu wani babi na musabaka alqur'ani, babu, ba za ka taɓa samu ba. Shin hakan yana nufin sun jahilci haka shi yasa ba su rubuta ba? Shin hakan yana nufin mu ne muke son addini, su ba sa so? Ban sanya amsa za ta kasance ba, amma dai zan ari bakinmu da nasu gaba ɗaya na ci mana tufa. Hakan ba hakan yake nufi ba. Bari dai hakan yana nufin ba laifi a samar da wani abu, a ƙirƙiri wani abu a cikin addini inda ya zama kyakkyawa. Ba laifi inda wannan abu ba saɓon Allah ba ne. Saboda me? Al-aslu fil ashiya'i ibaha. Asali cikin komai halacci, sai idan nassi ya zo ya haramta wannan abin, ya ce haramun ne, ba daidai ba ne ba. Da haka Allah muna gode maka da ka ƙara mana ‘yan uwa cikin gudanar da wato abin da yake labudda minhu. Kuma da mun jima muna faɗa cewa a kakaf ƙungiyoyin addini daga kowane ɓangare, duk yadda wasu suka kai ga barranta kansu da tsarkake kansu, to za ka samu a kewaye suke da bid'o'i kala-kala, iri-iri. Kai, watakila ma mu bid'ar tamu lokaci, amma wasu bid'ar su pro max.
An fahimta? Kun san biɗa Pro Max? Ba muna da iPhone 15, 16 ba, kuma Pro Max, Pro Max. To ita wannan biɗa ta Quranic Festival, wato biɗa ce Pro Max, biɗa ce Pro Max. Eh, da fatan masu kyakkyawan niyya ciki Allah ka ba su lada. Ni ba batun siyasa nake ba, tuntuni daman ni na gama ta, na gaya muku, mu mun fi tara hankali kan karantarwa, karantarwa ta ainihi. Yanzu irin wannan maganganu sai mu karatu rututu a nan ba tare da mun yi su ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Da haka ya wajaba dukkanin musulmai, musamman matasa masu kauɗin sunna, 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 su shiga taitayinsu, su gane cewa caji su ake, wallahi raina musu hankali ake da sunna. Amma wato bid'an nan da kuke gani, banjin akwai wanda yake tsarkake kansa daga ita da baya aikata ta, idan ban ce muku babu ba. Duk kuma wanda yake da'awar shi babu biɗa tare da shi, ku gaya masa ya gaya mana waye shi, mu gaya masa bid'o'in da yake aikatawa. Daga salon da zai amfani da inda zai ba mu amsa, za mu caje shi da bid'o'in da adadinsu za ka yi mamaki. Da haka ya ku 'yan biɗar sunna, mu ne muku maraba. An fahimta? Kuma fatanmu, yadda muka ga halaccin wannan abu a janibin manzon Allah tintin, ƙaunar manzon Allah da sansa da wajibcin saninsa, don mai mu girmama shi gwargwado, mu biyayya gare shi gwargwado, mu san saƙonsa gwargwado da sirarsa da rayuwarsa, ya sa magabatan mu tuntuni suka ga kyan a assasa makaranta da za ta rinka tuna wa musulmai wane ne manzon Allah. To wannan abu da magabatan mu suka gani tuntuni suka aikata, yau ku gashi a ƙarshen zamani kun zo kuma kun ƙi cin biri kuna cin dala. An ƙi cin biri an ci dila. Mai dokar bacci ne ya bige da munshari, ba gyangyaɗi ba, munshari. Da haka addu'ar mu gare ku da fatan mu gare ku shine a hankali a hankali ku ci gaba da fahimtar irin wannan yanayi, kuma mu rinka ganin sauyi irin wannan cikin ƙirƙirar sababbin bid'o'i waɗanda za su ciyar da addinin musulunci gaba. Muna fatan a nan gaba kaɗan mu ji wani gagarumin taro da za ku kira da wato maulid sunna ko sunna maulid, wato sunna ko maulidi na ɗan sunna wanda za su tattara domin su tuna wa junansu ranar da aka haifi manzon Allah, su bitar tarihin manzon Allah da halayensa kyawawa. Wannan shine fatan da muke yi a kusa. Allah kuma ya huwace mana, in dai har an gayyace mu za mu halarta insha Allah. An fahimta? Akwai abin da zan kuma riskarwa shi ma, wanda